Lalloki na duhu ya baje ya ware albarkacin da'awarsa. Bayan Allah nagartattu kirkaka daɗaɗa masu tsada a gun Ubangiji suka shiga cikin irin tashi. Haka ‘yan uwa musulmi, huɗu ta a wannan lokaci darussa daga aya 1, 2, 3 cikin Sura 103. Suratul Asr ita nake nufi ana. Wal asri sura ce makkiya, ta tafi kana kallon ƙwallo. 30 ta tafi kan yi da mutane. Ba ka jin tsoro, ba na jin tsoro wannan abin zan tashi zo maka? A ce gashi nan abin da suke kira blank. Ba alkhairi sai sharri ciki, ran da cizon yatsa ba zai amfani ba. Ai ko shedan ya rinjaye ka da shagaltuwa, to ka raka shagaltuwan da istighfari. Kana yi kana istighfari. La'alla ya zama fita gare ka. Amma zuciyar shedan ya fitsare ta ya danne ta a shagaltar da kai, to abu guda uku kenan masu haɗarin gaske. Malamanmu na cewa abubuwa biyar suke katse bawa daga tuna Allah: shirka, bid'a, sha'awa, ghafala da kuma ainihin son zuciya. Biyar: shirka, bid'a, sha'awa, ghafala, hawan nafs. Waɗannan in kana neman time bomb to su ne ga mutum. Shirka dama takan katse mutum ga barin samun rahmar Allah har abada. Bid'a ko takan sa ma ka tumi annabi ne gaba ɗaya. To ka zo da sabon abu, kana nufin ya sani bai gama duniya ba, kenan ya ha'inci kenan. Ba karamar rigima za ka yi nuna kiyama ba. Saboda da alkhairi me yasa bai karantar ba? Ɗayan biyu, ya sani ya ɓoye sai ka sani yanzu, ko kuma ya mance ne kuma Allah bai tunatar da shi ba, ko kuma dai ɓatacce kake. Amsa ta uku ita ce. To haka suka ce abu biyar ɗin nan masifa ce ga mutum: shirka, bid'a, sha'awa, gafala, son zuciya. Allah ka tsare mu. Imam Shafi'i ke cewa wallahi da Allah bai saukar da wata hujja akan bayan shi ba sai wal asri kawai, to da ba sa buƙata wata hujja kuma. Saboda masanin fiqihu ne ai, ya kalli saƙon da ke ciki, ya ce ku kalli abin da Allah ce, ya ce na rantse duk mutum yana cikin taɓewa, duk mutum. Wal asr, wani alif wal lam na fa'idantar da jinsi ne, duk ɗan mutum, jinsin mutum taɓaɓɓe ne. Kenan an saki kalmar taɓewa akan dukkanin ɗan adam, amma sai Allah sai togace. An gane ko? Ai kamar da Allah ta ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Allah shine ya halatta muku duk abin da ke ban ƙasa. To amma da aka togace, to sai ka ce ka fitar da mushi, banda giya, banda kaza kaza. Inda ba da haka ba sai ka ce komai ya halatta. To sai a saki doka kuma sai a taka ma dokar birki. Ƙa'ida kenan, a fahimta da kyau. Nan da Allah ta'ala ya ce duk ɗan adam cikin hasara yake, ce sai dai sai togace mutum huɗu. Ya ce sai waɗanda suka yi imani, suka yi aiki nagari, aha, suka yi juna wasiya da faɗin gaskiya, suka yi juna wasiya da haƙuri. To waɗannan sifofi guda huɗu su kaɗai ne ke cire mutum daga wancanan ka jimilla na hasararru. Da haka ne Shafi yake cewa tirka shi. To ai da Allah ma bai saukar da wata hujja ba sai wannan surar da ta isa. Da bai sauka, to amma kuma ya sauka din. Imamu Shafi'i ke da aka haifa a shekara ta 154 a Gaza da kuke ji. Gaza ba Gaza ba, Gaza. Turawa ke cewa Gaza. Gazan da ake mata lugude ɗin nan daga azzaluman duniya kuma kowa zura ido. Abin bakin ciki ƙasar kafirai Afirka ta Kudu ita ce kai ƙara. Wannan wani maudu'i ne mai zaman kanshi, kai dai kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana ka haife shi, wasu ta mai da shi Makka ya karatu, yana shekara 5 bayan mutuwar mahaifin shi. Al-Imam Shafi'i, Ash-Shafi'i Abu Abdullahi Muhammad ibn Idris ibn al-Abbas ibn Shafi'i. Shafi'i da ake cewa ai sunan kakan kakan shi ne. To shi yake cewa wallahi da Allah bai saukar da wata hujja ba sai wannan. Yau da ta ishi bai gaba ɗaya saboda saƙon da ke ciki. Sai malam ke cewa saboda duk mutum mai basira, mai hankali, in ya ji wannan sura ba ji kawai ba, ya san fassararta. Shi yasa koyon fassara wajibi ne ga musulmi.
In ba ka ba ilimi da yawa za ka yi hasarar shi. Malamai suna karanta, suna fara me yake cewa baka sani ba, baka da tafsir. Muhimmin lamari ne. Na'am, idan mutum ji wannan sura ko ya karanta sai ce ba makawa mutum sai ya yi iya iyawan shifa ya kuɓutar da kanshi daga waccan hasara da Allah ya itlaƙinsa. Ta yaya? Ta hanyar sifatuwa da sifofin nan guda huɗu. Imani. Imani Allah ya fara gabatarwa domin shine kan gaba. Duk abin da za a yi in bai gino akan imani ba, to ya ɓata lokaci. Abincin da za ka ci in baka gamsu zai ƙosar da kai da me za ka ci, ɓata lokaci. Na'am. Tufar da za ka sa in ba za ta kare maka yawa ba, to ka sa kaya da nauyi da jibgogo a jikin sai ka yi da misali. Wannan mota baka gamsu za ta kai ka daga nan zuwa Gezawa ba, to don me za ka hauta? Ashe komai yadda ne. To babban imani shine na yadda Allah ne ya yi, shi ya halicce ni, shi ya kawwana ni, ya ɗora na kan kafafu biyu, ya bani bakin magana, ya bani ido, kuma ya ce ga manufar baka waɗannan kayayyakin, zan tambaye ka akan su. To kaga sai mu yi kaffa kaffa kenan, mu sarrafa su yadda ya kamata saboda su yi mana amfani, su yi mana kyakkyawan shaida. Allah ka sa su yi mana shaida mai kyau. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Imani, imani da Allah, da mala'ikunsa, da littattafai, da annabawa, da manzanni, kaddara mai kyau da mara kyau, imani da qiyama, sirati, alkawthar, ni'imar aljanna, Allah ka ba mu, azabar kabari, Allah ka kiyashe mu. Imani akwai duniya mai sun duniyar mala'iku, mun imani, aljannu, ya imani kenan. Malai ke ce sai kaga kafiri na ya ce to kun ce ana ma kafiri azaba, ai mun buɗe kabarin kafiri wani ba mu ga komai ba. Muka ce to ai gaibi ne, ba ku da ilimi ne, ba ku san gaibi ba. Alamul ghaibi wani abu ne mai zaman kanshi, baka kiyasin abin da gululun ido ke gani don ka tabbatar da abin da ya ɓuya, kai hasara in kai haka ai. Shi zai ce me? Wa bil akhirati hum yuqinun alladhina yu'minuna bil ghaib. Kafir ya san gaibi ne? Shi materialist ne. Kai kuwa Allah ya mutunta ka da wata duniya. Da ka sai na yake cewa ne inda za a buɗe min ma shamaki in ga gaibi, imani na ba zai karu ba. Ji Sayyidina Ali. Ce tunda Allah ya faɗa na yadda kawai. Manzo Allah ya faɗa to ba na buƙata na gani. Ko kuke cewa gani ya kori ce ba ma sai na ganin bala da kori ji. Mu ke cewa gani ya kori ji, ya ce ni ba na buƙata na gani. Labartawan Allah da ta manzon sun ishe ni. Wannan matuƙa ne ƙimma wajen imani. Allah ka ba mu irin wannan. Yau ai akwai mutumin da ce wani ne ya faɗa to ba sai na bincika ba na yadda kawai. Akwai shi cikin mutane sai ka ji ka yadda da shi. In wani ya faɗa mun sallah. Mis'ar ibn Kidam cikin manyan malaman hadisi suna ce da shi mushaf. Ai shi library ne kawai wajen karatu. In ya zo mu ka ku bincike. Dan adam kenan. To yana ga Allah da ya baka labari ya ce ga kaza. Shi yasa mumini mai sallama ne gaba ɗaya. To imanin nan shine abin da zai cire mutum daga wancan jere na hasara ɗaya kenan. Na biyu, suka aikata aiki na kirki. Kaga aikin sai Allah ya sifata shi da cewa aiki na kirki, wa amilus salihat. Shan giya aiki ne, zina aiki ce, ƙarya fa, dukkanin su ayyuka ne. Ita ma ba salihat ba ne, ana kiransu at-talihat, miyagu ne. Sadaka fa, zakka fa, zuwa juma'a, sallah, sada zumunta, hajji, umra, karatun qur'ani, na'am, tawadu, kaskantar da kai, neman yardan Allah, wa hakaza wa hakaza. To kaji jeran da Allah ke nufi. Kuma cikin hikimar Allah komai yayi gida biyu, in yayi wannan sai wannan. Ya nuna maka wato aiki nagari sai yayi mara kyau dan ka san ga mara kyau. Wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn. Kuma bibbiyu, da ya koshi sai ya yunwa, da ya arziki sai ya talauci, da ya ilimi sai ya jahilci, da ya haske sai ya duhu. Wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. Hikimar kenan. Saboda haka suka aikata aiki na kirki, sannan suka yi ma juna wasiya da bin gaskiya. Nan ana nufin da'awa ne fafur, kira zuwa ga Allah. Babu wani mumini face dole ya zamanto mai wa'azi. Kalmar wa'azi a gun wasu watakil ga falalu ce, to ai wa'azi kawai yake, wa'azi kawai ne. Allah da kanshi ce a'idhuka inni a'idhuka, yana gaya ma annabi Nuhu, kai Nuhu ina maka wa'azi fa.
Allah ya ce a'izuka aw atta am lam takun min alwa'izin. Ya kai annabin Allah, kai wa'azi ko baka yi ba, aikin Allah ne gaba ɗaya. Kai kuma saboda ka gafala na gafala, ka ce wa'azi kawai ke. Me kake so? E, duniya ce wadda take ɗore maƙarya gindi. Mumini ba da wa'azi ba sai ya halaka. Duk mutum yana da abinci iri biyu, abincin gangar jiki da abincin ruhi. Abinda ruhi ke buƙata ji mai mahalicci na ce, me yake nufi da ni? In ba haka ba, ta sallan nan ya za ka yi ta, ya za ka yi juma'an da kake zuwa, ya kai kamata kai, me sharuɗanta, me ka'idojinta? Annabi sallallahu yana cewa masu zuwa juma'a mutum uku ne. Hadisi tabbatacce ya ce akwai mai zuwa juma'a saboda wasa, liyalghu, dan wasa kawai. Ah, ya sace takalmi, to kenan ba sallah ta kawo shi ba. Yace ba shi da komai sai wannan abu din, yana nan an rubuta kuma zai haɗu da abu din, yana cikin bala'i. Ya kai mai zuwa ka sace takalmi, ka tuba. In ka ki ci gaba, ba kanka garanti cewa ba za a kama ka ba, ko mutane ba su ganka ba. Wayyo, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Me ribaka? Yace masu zuwa juma'a mutum uku ne. Ɗaya yakan zo dan wasa ne kawai. Na biyu ya ce ya zo dan yayi addu'a ne. Sai annabi yake cewa in Allah ya ga dama ya bashi abin da ya roƙa, in ya ga dama ya hana shi. Na ukun kuwa shine jarumin Allah ka samu cikin su. Ya zo da ikhlasi, yayi maza ya samu wuri, ya saurari khutuba, bai lagau ko wasa ba. Kaga wannan faɗakarwa ne, wannan iyar da sako ne, wannan wa'azi ne. Ta wa'azin da muke yi dab da zuwan liman da muke kira pre khutuba, tare da su malamai suna cewa ai wannan ba shi da asali, biɗa. Allah, wannan ra'ayin ku ne. Muna da dalilai dakka, kuma duk matsala in tana da goyon ta fuska biyu, ka riƙe abin da ka fahimta. Muna da zan baka misali saboda umumin nas. Hujjan ku na cewa annabi ya hana alhabu ko kuma wato at-takhalluq, at-takhalluq aka ce ai at-tahalluq, ayi kuri, ayi blocking, shine abin da annabi ya hana. Dauki hadisin Abu Hurairah, yakan zo ya ɗauki ainihin lafazi ɗaya biyu kafin liman ya shigo. Nake cewa wa'azi ne, faɗakarwa ne. Araftun? Saboda haka da ya ce sai waɗanda suka yi ainihin wasiya da yin gaskiya, shine nan imani, aiki na gari, at-tawassi, sannan kuma at-tawassi bis sabr, wasiya da haƙuri. In ka kalli rayuwa gaba ɗaya, Allah sai kai haƙuri. Haka take. Duk ibada sai ka a ibada sai kai haƙuri. Ka baro gida ka zo sallah, kana son kai kasuwanci, amma tunda Allah ya kira ka ya ce wa dharul bai'a fas'au ila dhikrillah, to ya kira ne na tsaya wani abu kuma daban, ashe sai ne haƙuri. Na'am, ana mukumukun sanyi, jaurawai ta bugo, ka yi watsi da katifarka da blanket mai taushi, maza ka amsa kira, sai ka yi haƙuri. Ka fidda zakkar dukiya, sai ka yi haƙuri. A cuce ka, ka kau da kai ka haƙura, kana da ikon ɗaukan matakin, sai ka yi haƙuri. Na'am, tunda Allah ya sifata kanshi da mai haƙuri, innahu kana haliman ghafura, to madalla da haƙuri. Wani ce da haƙuri mutum ne da ya kasance adali, sai muka ce haƙuri ba sai za mutum ɗin ba, dama adali ne a yi misalin. To da haka Allah ya keɓe waɗanda ba hasararru ba fa cikin wannan yanayi. Allah ka sanya mu cikin su. Ƙarshen huɗu ba tsokaci. Abu ne da ya tabbata a sunna, bayan sallar juma'a mutum ya yi sallar nafila. Hadisan Al-As dukkansu inga cikin Sahih Muslim, cewa annabi ya kasance yana yin sallar nafila bayan juma'a raka'a huɗu bayan juma'a. A wata ruwaya raka'a biyu. Mai littafin Al-Mughni Ibn Qudama al-Maqdisi, manyan bayi, da irin su Ibn Taymiyyah al-Harrani da Ibn suka ce abin da ya kamata in dai bayan juma'a za ka yi sallar nafila, in a masallaci ne to kai raka'a huɗu, in a gidanka ne kai raka'a biyu. Na fahimci da yawa mun gafala da wannan sunna, kuma sunna ce. Tsokaci na kenan. Muraya wannan sunna ana kiranta as-sunnatul juma'iyyal ba'diyya, sunna mai biyo bayan juma'a a har kullun nemi hanyar zuwa lahira.
Bayan Juma'a, ibadallah, yi sallar nafila raka'a biyu tun anan, raka'a huɗu in a masallaci. In a gida ne ko raka'a biyu, sai suka tara hadisan duka biyu, dan duk su zo ruwayan gaba ɗaya, biyu ko huɗu. Wannan kenan. Ku kuma tuna hadisin Ummu Habiba, ta ce na ji manzon Allah ya gaya min sallallahu alaihi, ya ce Ummu Habiba, duk wanda ya sallar nafila raka'a 12 a dare da yini, baƙon Allah ne na musamman da ke da ginin na masauki aljanna. Ya rabbal alamin. Raka'a ta ce wallahi tun da na ji wannan ban daina wannan nafilar ba. Ba farilla ba, nafila kawai. Misali kayi raka'a biyu sallar duha, biyu kafin azahar, biyu bayan azahar, ka samu shida. Ina ba da misali ne kawai. La'asar huɗu, 10 kafin aji ko ina. Rana ta faɗi, kai nafila an kana so, gara ma ka bari bayan ta, ka samu 12nka. Maimaituwan wannan zai gagare ka a rana da yini? Na filfili raka'a 12 ba wai farilla ba kawai, saboda su ne kayan da za mu ci kasa. Bal Allahu akbar, muna ma Allah kyawun zato, muna da ma kayan a ciki tukum, ba ma sai mun nemi ciko ba, saboda karamcin mahaliccinmu. Da ba zai ba mu ba, da bai cusa mana son shi ba. Ka yadda da Allah karimi ne. Malam ya ce ai Allah bai cusa maka ciwo ba sai dan yana son ya warkar da kai ne. Bai talauta ka ba sai dan yana son ya wadata ka ne. Allahu akbar. In ka kauce daga hanya, dan yana son ka dawo hanya ne. Allahu akbar. اللهم عاملنا بإحسانك وتداركنا بفضلك وأمتنا على دينك يا رب العالمين.
آمين.
وتولنا برحمتك وغفرانك.
آمين.
وجعلنا من عبادك الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
آمين.
اللهم إنا نشكو إليك ما لا يخفى عليك من تقصيرنا.
آمين. آمين.
ونسألك يا ربنا ما لا يعصر عليك.
آمين.
نمد إليك يا رب العالمين أكف الضراء.
آمين.
وبقلب خاشع.
آمين.
نتوكل عليك يا رب العالمين.
آمين.
اللهم تول أمرنا.
آمين.
وول علينا يا رب العالمين.
آمين.
ونعوذ بك من الكفر والضلال والنفاق والشقاق يا أرحم الراحمين. يا الله كأزرتا مد إيماني نغرتتشي cikakke tabbatacce ya arhamar rahimin. Ya Allah, dukkanin sharri Allah ka kore ma al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kuncin rayuwa Allah ka aje mana. Ya Allah, kullum bayinka ne mu, muna roƙonka rahmaka da tausayinka da jinka ya Allah. Ba mu da ƙarfi ko dabara, komai ya kubuce mu, kowa daga hannu, duk dabara ta ƙare ya Allah. Ga mu gare ka, ƙofa ka mun ƙwanƙwasa, Allah kar ka kulle mana ita. Subhana rabbika rabbil.